Kafin nan akwai abin da na so ɗan yi tsokaci a kai saboda mutane da yawa. Akwai wani ma wanda ya kira ni, wani abokina, akan wannan matsalar. Ba wata matsala ba ce, matsala ce wacce kowa ya ji ta, yanda aka ci mutuncin Malam Profesa Isa Ali Pantami. Malamai da yawa sun yi ta magana a kai. Wasu ma suna ganin cewa to ai maganar da aka yi an makara ma, ai tintini ya kamata a yi magana. Wasu kuma suna ganin cewa ai shi ya jawo wa kanshi don ya shiga siyasa. To, a ta nan zan fara. Tambayar ita ce, daman ita demokuraɗiyya rashin mutunci ce? Idan ka ce demokuraɗiyya ƙa'idarta kenan a ci mutuncin mutum don an saba da jam'iyya da shi, to kaga kai demokuraɗiyyarka ta saba wa demokuraɗiyyar duniya, ta saba wa demokuraɗiyyar ci gaba. Demokuraɗiyyar ci gaba wato tattaunawa ce da tallata manufa da saba wa abin da ake ganin cima baya ne, ba tare da an yi yarfe ko an ci mutuncin wani ba. Idan ko ba mu yarda da wannan ba, to sai mu ce demokuraɗiyya ta zama annoba mana, ta zama bala'i, domin ta cire mu daga ɗabi'ar mu ta mutane masu hankali. Mai hankali bai zagin ka saboda kun saba da shi. Ba maganan addini yanzu nake muku ba. Mai hankali bai saba maka, bai zagin ka saboda kun saba da shi, sai dai ya faɗi inda kuka saba ɗin. Misali, idan na ce muku ruwan sama da ake yi a yau ya wahalar da mutanen Karu, kai kuma sai ka ce a'a, bai wahalar da su ba, ni'ima ce saboda kaza da kaza da kaza, ba shi kenan ba? To amma in ka ce na ka ci kaza kaza, to me ya faru kenan yanzu? An fita daga ka'idar masu hankali. An gane wannan da kyau? To sai mu dawo kuma addini. Idan ma wasu suna amfani da demokuraɗiyya wajen su ci mutuncin junansu, to wannan bai kamata a same shi a wajen mutanen da suka ce suna da addini ba. To sai kuma mu koma abin da yake me wannan abin ya nuna mana ne. Kasancewarsa ba shine na farko ba, ana ta yi a zagi malam wane, a ci mutuncin malam wane, a zagi ɗan siyasa wane, a ci mutuncin shugaba wane. Ɗabi'a ce a arewacin Najeriya a yau. To sai ta nuna maka asalin yadda tarbiyya take a wajenmu. Gaskiyar magana, babu tarbiyya ne a arewacin Najeriya. Mu dawo kan turba, mu dawo kan tarbiyya. Kamata ya yi tunda mun ce mu masu addini ne, to kowa ya zo ya koyi yadda ake zama lafiya a wajenmu, ya koyi yadda ake mutunta haƙƙin ɗan adam a wajenmu, ya koyi yadda ake saɓani a wajenmu. Mu dinga saɓa wa ra'ayi amma muna zaune lafiya. Don haka ni zan ba da shawara ga shugabanni na arewacin Najeriya, mu dawo fa mu tashi mu yi abin da ya kamata. Mu dawo kan tarbiyya tun daga cikin masallatai. Ka daina zama a masallaci a gaban malami kana da hankali yana zagin wasu a gabanka. Daga nan za mu fara gyara. Idan aka daina zage-zage a masallatanmu, aka daina cin mutuncin wani dan fahimtarsa ta addini ta saba wa da malamin da yake zaune yake karantar da kai, to.
To za a tsaftace tarbiyya a unguwarku. Ba yanda za a yi a unguwarku a ce malami yana tuɓe wani malamin zigidir, yana cin mutunci shi, wai shine addini, wai yana koyar da addini. Ka ce matasan unguwar za ka koya musu haƙuri, don sun gane ko a masallaci ba a yi. Ka ce matasan garin nan za ka koya musu kyaliya, sun gane ko a masallaci ba a yi. Ka ce musu zage-zage da cin fuska da habaici da kaza da kaza bai da kyau, ba za su yadda ba, saboda sun ga ana yi a masallaci. To sannan kuma mu dawo mu tsaftace siyasar mu. Duk wanda ya zo da hayaniya da sunan siyasa ya yi disqualifying kanshi. Idan muka gyaru muka zama haka, duk wanda ya kawo tarzoma ko zage-zage ko tashin hankali ko yawo da 'yan daba ko sara suka ko rabawa yara ƙwaya, to mu ce ba za mu zaɓe shi ba, saboda ba zai iya gyara mana garinmu ba. To in mun yi haka, to za mu gyara dimokuraɗiyyar ita kanta. In ka ji zafi, ka yi haƙuri. Allah ya sa mu dace. Ka san mu kowa haƙuri muke ba shi, da wanda ya zage mu da wanda ya yabe mu, duk haƙuri muke ba su. Sai dai ka gane wani abu guda: da zagi da yabo duk a wajen mu mu ɗaya ne. Ba wani abu da za ka yi ka burge ni. Idan ka yabe ni, istighfari kawai da ya kamata yi, dan ban cancanci ka yabe ni ba. In ka zage ni ma, istighfari zan yi, dan watakila abin da kake faɗa gaskiya ne, ko kuma a'a, ina da wani zunubi tsakanina da Allah ne, Allah ya yi amfani da kai domin ka kankare min zunubi. Allah ya sa mun dace. To malam, karanta mana.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
Innal ladhina amanu. Kaga wani lokaci sai a cire inna din, wani lokaci ba inna, zaka ji kawai an ce alladhina amanu wa amilu salihat, ko wani lokaci kuma a ƙarfafa, a sa emphasis, a ce inna, lallai, surely, ko kuma verily, in an dan shigo Abuja kenan. Kasa Abuja sai da Turanci. Innal ladhina amanu, lallai waɗanda suka yi imani, suwa kenan?
Mu'mini.
A baka ciki ne? An ce suwa ne ne kuma ka yi shiru.
Mu ne.
Innal ladhina amanu, lallai waɗanda suka yi imani, suwa kenan?
Mu kenan.
To ka gani, haka ake so, amma ka faɗa har zuci ba, ko ba haka ba? Wa amilu salihati, kuma suka yi aikin ƙwarai. Kullum ina gaya muku, aikin ƙwarai shine mai amfanar da bin adama, domin idan ka duba salahun da Larabci shine gyara. Ashe in an ce as-salihat, su ne gyararrun ayyuka waɗanda kowa yana so a masa, kowa yana so a masa. Idan baka gane kirki ba, idan baka gane abin alheri ba, idan baka san menene yake kawo zaman lafiya tsakanin al'umma ba, to ka koyi abin da ake kira golden rule, alƙa'idatu zahabiyya, wato ƙa'ida ce wacce take kaman zinare ce aka baka, shine kawa mutane abin da kake so su maka. Kana so a zage ka, to kar ka zagi wani. Mai kirki abin da ya sa baya zagin wani shine don kar a zage shi. Abin da zai nuna maka muna da matsala tintini ba mu gane ta ba, sai ka fahimci hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake zaune da sahabbansa, sai ya ce Allah ya la'anci mutumin da ya la'anci iyayensa guda biyu. Sai sahabbai suka yi mamaki, suka ce, Zai yiwu mutum ya la'anci iyayensa guda biyu? Sai ya ce yanda zai yiwu shi ne wani mutum ya la'anci baban wani mutum, shi kuma idan ya tashi ramawa sai ya la'anci baban shi dawa Da baban shi.
Babarsa.
Ha? To ka lura, a arewacin Najeriya yana daga cikin cikar abota a wajen wasu 'yan arewa, cikar abota da iya wasa ka kudunduma wa mutum ashar. Tsakani da Allah, haka ne ko ba haka ba? Sai ya ce, "Abokina, ka ci kaza kazan," sai ya lafta mishi katon ashar. Shi kuma idan ya ɗauko ya ce, "Shege abokina." Sannan shi kuma sai ya lafta mishi shi ma. To ai shi yasa kaga ana ta yi a social media, gado ne, sun gada. In ba haka ba, ya mutum zai zagi wani, a zo ana ta zagin babar shi bai damu ba? Ai da sai ya sa ka nutsu. Da haka sai a dinga kiyayewa. Aikin ƙwarai shine wanda ɗan adam yake so a yi masa. Abinda kake so a maka, to ka wani ka wa wani. Abinda baka so a maka, kar ka wa wani. To waɗanda suke imani, kar in aka ce aikin ƙwarai kar ka ce, "A malam, ai sallah ake nufi da azumi." A'a, dakata, ita tana cikin innal ladina amanu ai, domin mukammilatin iman ne wannan. Sallah, azumi, haji, umra, wannan duka waɗanda kake yi don ka cika imaninka ne. Amma aikin ƙwarai to ya haɗa da ayyukan taimakawa bil adama. To waɗanda suke yin wannan, sai ya ji lahumur rahmanu wuddan, Allah zai sanya musu ƙauna. Abu uku nake so ka koya a nan wajen. Abu na ɗaya, ka gane cewa halin Allah ne ƙauna. Ba na so in ce so ko soyayya don kar in rikita ka, ka yi tunanin ana maganan romantic love. Akwai abin da suke kira romantic love, ƙauna irin ta jima'i, wanda ita aka rikita 'yan arewa da su, ana ta muku fima-fimai wai so ne, ko ba haka ba? Wato ita ƙauna kama ce ta Allah. Wa huwa al-ghafurul
وهو الغفور الودود.
Kaji, wa huwa al-ghafurul wadudu, shi Allah mai yawan gafara ne, mai ƙauna. Ya Allah, ka so mu, ka ƙaunace mu. Allah, ka yadda da mu. Allah, ka mana gafara. Shi Allah mai ƙauna ne, don haka yana so ka zama mai ƙauna. Ƙaunan nan kuma ka ƙaunaci duk abin da Allah ya halitta. Duk abin da Allah ya halicce shi, ka ƙaunace shi, sai dai idan zai cutar da kai, ka bashi waje. Idan kuma ba zai yiwu ka bashi waje ba, to ka magance shi kar ya cutar da kai. Shi yasa aka halatta maka ka kashe maciji ko kana sallah. Kunama in ta zo, wa man ja'athu aqrabun aw hayyatun faqatalaha fala shay'a alayhi illa an yaksura al-amal aw yastadbira al-qibla. Haka mai ahalari ya gaya mana. Ko ka san mu karatun daga ƙasa muka ɗauko shi, ba a kan bishiya muka hauro muka tsince shi ba. Ka san wasu daga sama suka ɗauki karatun, ba abin da ya sani sai syllabus. An kai shi an ba shi syllabus, ya je ya yi karatu sama-sama, ya zo ya ce duk garinsu arna ne. Allah ya sauke, karatun syllabus kenan. Allah ya kiyaye. Daka idan abu zai cutar da kai, ka kauce masa kawai, ka bashi waje. In kuma ba zai yiwu ka bashi waje ba, to ka magance shi, ka zauna lafiya.
Abu na biyu da nake so ka koya shine ka gane cewa duk wanda ka ga Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa ana ƙaunar shi, to ka gane Allah ne ya ƙaddara a ƙaunace shi. Don haka kai in ba za ka ƙaunace shi ba, to ka rabu da shi. Karka ce kai ne ɗan adawa. A'a, ai kai baka da ɗan adawa, baka da adawa. Ya za ka yi adawa da wani? Ya za ka ki wani? Halittar Allah ce, Allah ce ne ya halicce shi. Kai ko zagin ka wani yayi, kawai ka ce ba komai, Allah ne ya kaddara, astaghfirullah. Ba lallai ne karama ba. Ka fahimta? In ba koya ma irin wannan karatun a masallaci ba, an cuce ka. Wallahi duk wanda ake koya masa kiyayya a masallaci an cuce shi. Ba abin da ka zo koya ba kenan. Abin da ka zo koya a masallaci shine ƙauna, ka ƙaunaci bayin Allah. Abin da yasa na ce maka duk wanda ka ga jama'a suna ƙaunar shi, to ka ɗauka cewa wata ƙaddara ce daga Allah. Domin akwai hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake ba da labarin cewa idan Allah ya ƙaunaci mutum, wani bawansa, sai ya ce wa Jibrilu, "Ina ƙaunar wani, je ka sanar." Sai Jibrilu ya sanar a sama da ƙasa, sai ka ga an kama ana ƙaunarsa. To galibin waɗanda mutane suke ƙaunarsa ta wannan hanyar ne. Akwai kuma wanda Allah zai jarabce mutane da shi a ƙaunace shi don ya ja mutane ya kai su ga halaka. To wannan galibi za ka ga waɗanda suke ƙaunarsa ba mutanen ƙwarai ba ne. To saboda haka sai Allah ta sai abu na uku. Abu na uku, ka koyi abin da zai sa ka dinga ƙaunatar bayin Allah. Abin da zai sa ka ƙaunaci bayin Allah shine ka dinga ƙaddara aikin da suka yi wanda suka ce suna yi ne don Allah. Mutum yana aikin da ya ce shi don Allah yake yi, to ƙyala Allah ya ce bai so. Kai iya abin da za ka yi, ka ƙaunace shi. Idan kana ganin ba ta wannan hanyar ake bin Allah ba, sai ka kusance shi, sai ka nuna masa, a'a, kai ga hanyar da kake ganin ake bi. To Allah Tabaraka wa Ta'ala kuma sai ya ce,
فإنما يسرناه بلسانك لتبشر.